Abubuwa guda hudu da kake bukata kafin fara ansan kuɗi a Facebook. Abu na farko da kake bukata shine TIN, wato tax identification number. Idan baka da wannan tax identification number, bayan da zai biya ka kuɗi a Facebook. Ko da kana samun kuɗi a Facebook, ba wanda zai tura maka da kuɗi sai kana da wannan tax identification number. Saboda haka idan baka da shi, akwai mutanenmu da suke yin wannan tax identification number din. Kawai iyaka zaka tura musu da email ɗinka da password da suna da komai da address naka da komai, sai ka tura musu, sannan a maka wannan tax identification number a kuɗi kaɗan, insha Allah. Duk wanda yake bukata zai iya min dropping comment. In Allah ya yarda sai na bashi number na, ya contact ɗina a WhatsApp domin a yi mishi wannan tax identification number din. Saboda haka ku je ku yi tax identification number idan baku da shi domin fara amsan kuɗi da zaran kun samu a Facebook. Abu na biyu da kake bukata shine domiciliary account ko dollar account. Wannan shine dollar account ɗin da kake yanzu. Kowane yawancin banki suna da wannan domiciliary account din, amma wasu ba su da shi, wasu kuma idan suna da shi zaka tambaya. Na san yawancin bankin da kuke amfani da su irin su First Bank, Stanbic da sauransu, wasu suna ansan kuɗi kafin su buɗe maka. Za su ce maka sai ka kawo $100, wasu za su ce sai ka kawo $25, ya danganta da wannan bankin. Akwai kuma bankin da free ne za su buɗe maka domiciliary account, babu buƙatan komai. Na yi bayani a video na bayan da zaka samu wannan domiciliary account din, insha Allah. Saboda haka da yanda idan ma baka da domiciliary account, kana buƙatan PayPal account, wanda na muku bayanin yanda za ku yi buɗe wannan PayPal account din saboda ku fara ansan kuɗi a Facebook. Saboda haka ku je ku samu domiciliary account ku ajiye shi domin fara amsan kuɗi a Facebook ɗin. Abu na uku da kuke bukata kafin fara amsan kuɗi a Facebook shi ake kira da SWIFT code. Me ake nufi da wannan SWIFT code din? A ina zaka samu? Idan kana so ka samu wannan SWIFT code din, abinda zaka yi kawai ka je wannan bankin da ka buɗe wannan domiciliary account din ko dollar account din, ka ce musu, ka faɗa ma manager din ko kuma wasu daga cikin manya-manyan ma'aikata waɗanda suka san kan abin da suke yi, ka ce musu kana buƙatar SWIFT code. Za su tura maka da wannan SWIFT code din ta email ɗinka ko kuma su ce ka rubuta. Da zaran ka rubuta, Facebook za su buƙace shi kafin Facebook su fara baka kuɗi a Facebook ɗin. Saboda haka ku yi maza maza ku garzaya zuwa bankin ku domin samun wannan code ɗin na SWIFT code. Abu na hudu da kuke bukata kafin fara amsan kuɗi a Facebook ɗin shi ake kira da postal code ko kuma zip code. Wannan yana da matukan amfani sosai. Na san mutane za su ce, "Me kuma wani postal code?" Dama mutane akwai wanda suka tambaya akan wannan postal code din. So yanda zaka yi ka samu wannan postal code din, zaka je kan Google ne. Bayan ka shiga Google ɗinka, sai ka danna ka ce kana buƙatan ka faɗa unguwan da kake. Misali kana Kaduna, a Kaduna kana Kaduna South, a Kaduna South kana unguwa kaza, kana unguwan Dosa ko kana wani unguwa ko kana menene, ku faɗa musu na unguwanninku. So sai ka rubuta mu Google ka ce kana buƙatan postal code ko zip code na wannan unguwan. Za ka ga an fito maka da shi daban-daban, sai ka rubuta shi, ka yi copy din shi. Zai maka amfani sosai kafin ka fara amsan kuɗi a Facebook, dole sai da shi. Ina fatan kun ji daɗin wannan video din. Duk mai tambaya zai yi mana dropping tambayan shi a comment section, insha Allah zan muku bayani ɗaya bayan ɗaya. Kada ku manta ku yi sharing wannan video din, sannan ku ba mu liking ga wannan video din domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.